Haka akwai wato misalan da baki ɗayansu ma ba a haɗa su da manzon Allah. Misali ne za ka kawo, amma ba a haɗa shi da manzon Allah. Umar bin Abdulaziz wata rana ya ce a nemo masa wani marubuci wanda ya iya lissafi don ya ba shi aiki na lissafi. Sai aka kawo masa wani. Da aka kawo masa wani mutum, sai ce, "Wane ne shi wannan ne?" Sai ce, "Ai wannan kaza da kaza, ya iya karatu, amma babansa wani makiyayi ne daga cikin makiyayanmu na nan wajen. Yaron ne ya iya karatu." Ya ce, "Madalla." Ya ce, "Amma na so da ka kawo mun wani mana daga cikin 'ya'yan muhajirai da ansar, tunda ana samu, sai in ji na fi nutsuwa da su saboda background ɗinsu." Sai wannan yaro da aka, wannan matashi da aka, wannan sabon marubuci, sai ya ce, "A Amirul Mu'minin ne, to yanzu dan an ce babana makiyayi ne shine sai ka riƙa ganin wannan abun kamar wani abu? Ai wane ma yayi kiwo." Sai ya faɗi babbar halara. Sai ce, Kai kuma ka rasa abin da zaka buga misali da shi sai wannan kenan?" Sai ce, "Ku ɗauke wannan mutumin daga wajena, kar in ƙara ganin ka." Ya ce, "Da ba dan ni na ce a nemo ka ba," ya ce, "da sai na maka rubu rubu." Ce, kai manzon Allah din da shi ake magana akai? Saboda haka ka kwatanta misali irin wannan misalin da zaka iya kwatantawa da wannan da wancan da wannan, ko da ni da kai da wani, a ce a ni ma kaza, wancan ma kaza, shi ma kaza kaza, ko ka ce man, sai ka ce manzon Allah ma ai kaza. A'a, wannan wajen ba a yin haka. Shi da suka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Suka ce wala tajharu lahu bil qawli, kar ku riƙa bayyana magana a kansa, kar ku daga murya. Akwai da yawa daga cikin sahabbai waɗanda suka ɓuya a gida, daga cikinsu akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ba tare da kau da kai a bisa dalilin saukar ayar kadai, amma muna magana akan abun da ya biyo baya bayan ayar ta sauka. Muna magana akan abin da ya biyo baya bayan ayar ta sauka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɓuya a gida har aka riƙa neman sa. Akwai Sayyidina Thabit bin Qais bin Shammas, shi kansa shi ma sai da ya kai ga haka, yace, "Saboda manzo Allah, ni mutum ne mai karatsi, kar in zo in yi ta karatsi a gabanka, Allah ya ɓata aiki na ba tare da na sani ba."